A yi haƙuri, ina ɗan mura. Ɗazu da safe kafin mai takarda ta farko ya zo, na ɗan fara tattaunawa da waɗanda suke nan, amma na ce musu daga zuwansa, na ce to zan dawo, idan na dawo na ƙarisa abin da na fara tattaunawa. Farko zan fara da cewa inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba mu da wadataccen lokaci, kuma da ya kamata paper biyu zan gabatar, ban san ya za a yi ba. Bari mu fara da wannan. Kafin mu je ga topic ɗinmu, na yi magana ɗazu har nake ba da wani ɗan labari akan cewa lokacin da nake Amir na Muslim Corpers Association of Nigeria National, wani ɗan uwa ya gayyace ni daga National Assembly, kuma ya roƙe ni da cewa yana neman wata alfarma, shine yana so na zaɓa masa wata wacce zai aura, amma kawai ya zama cewa duk irin zaɓin da na yi yana ya yarda da shi, amma sharaɗi ɗaya, kar ta zama Hausa Fulani. Shine kawai sharaɗinsa. Wallahi gayyata na yi musamman na je National Assembly, shine ga abu bukatarsa. To menene dalilin da zai sa a ce mutumin da ya reaching wannan caliber ɗin ya ce kawai yana son ya aure, amma wannan shine kawai abin da baya so? Akwai wani abu. Ɗazu na ƙara cewa to sannan kuma 'yan uwanmu da muke tare, sau tari idan aka ce mace za a ƙaro mata kishiya, sai aka ce kuma in quote ana cewa wai ƙabila ko in aka ce, sai aka ce ƙabila, sai ta fi tada hankali a ce irinta za a auro idan Hausa Fulani ne. Wai nan ma menene, me ake tsoron ƙabila ɗin da take? In fact, a mafi yawancin lokaci sai ka gama ita da take gidan tafi abin da suke cewa komai a irin term ɗinsu akan wacce da za a auro, amma duk da haka tana tsoron wacce da za ta shigo. To menene damuwar ne? Akwai wasu abubuwa. Hakanan idan muka dawo kan 'yan uwa maza, sautari za ka rinka ganin mata wani lokaci za su rinka ganin irin yadda mazaje suke yin wasu abubuwa na alaƙa tare da matansu, waɗanda yana da wahala Bahaushe ko Bafulatani ya maka irin waɗannan abubuwa. Yanzu ko tsallaka titi za a yi, zai wahala Bahaushe ya kama hannun iyalinsa su tsallaka ko wanda shi ba yana yi bane don baya ƙaunanta. Allah saka Amira ta faɗa, yawancin Hausa Fulani sai a ɗaki ne za a iya expressing soyayya. In aka fito waje, any alaƙa ta soyayya da take nuna ko tausayi ko wannan, sai ka ga ana zama reserve. Kuma wasu suna da amfani, amma wasu sun yi going to an extremist, sun kai wani hali wanda ya wuce iyaka. Akwai abin da bai saɓa wa shari'a ba ko ba zai lalata al'ada ba. Sorry, ina ta digressing. Wani lokaci ina secondary school, na dawo hutu na boarding ne nan, science school ne ba wani na, amma na zo gida, wata kanwar mu yar karama ta taho a guje za ta tarbe ni, sai na ɗauke ta, sai na wurga ta sama, sai na yi kissing goshinta. Akwai 'yan mata da suke wucewa a wajen, sai duk suka tsaya suna kallo na, saboda ana cewa ga saurayin da baya yi wa mata magana na, amma kuma ashe yana kissing. So wallahi duk ni kaina ban san suna yi ba, sai da suna tsaye da suka ganni, sai kuma duk sai na ga duk an tsaye ana, sai na zama abin kallo. Sai na ɗauke ta muka ba wani magana da za mu yi, sai na shiga cikin gida. Waɗannan duk wasu abubuwa ne da suke baƙi. To me muke fassara aure ne mu? Shin aure ya tsaya ne kawai a wajen miji da mata?
To wannan shine makasudin topic ɗinmu, cewa beyond just a spouse. Ina fata an gane makasudin topic ɗin. Mun ta jin magana akan aure da fa'idodinsa. To amma kada kullum mu rinka tara hankalinmu wasu abubuwan da ake ƙoƙarin a koyar da mu. Sau tari ga Amira, in an zo wajen training, abin da mu a Hausa Fulani muka fi karkata shine tsaftanta, matantakanta, yadda za ta yi wa miji, waɗannan area muka fi damuwa da shi. To amma akwai wasu abubuwa na companionship da su mu muna mace in ta samu aure, abin da aka ɗauka sai a ce ta samu miji. Su kuma ƙabilun da kuke kallo tana ɗauka ta samu partner in life. So don haka yadda kowa zai yi rayuwarsa tun farko, me abin da ka shiga da shi, concept ɗin da ka shiga da shi a auren, ita miji ta samu. So duk abin da ya shafi miji da mace shine alakarta da shi. Ita kuma wannan ta samu partner in life, so za su je su tsara rayuwa ne gaba ɗaya tare. Eh, wannan uba ma wai suna kaiwa ƙara wani, amma dai in general is more partner in life. Don haka za su tsara business ɗinsu, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za ta shiga wasu abubuwa, sai ya ga cewa eh, wannan ta zama masa positive in life. Wani lokaci kuma ku kuma sai a rinka ganin a maimakon haka watakila ta zama burden, dan abin da ma ya kamata ta yi na gida din ma sai ta gaza a cikin nan. To wannan shine makasudin wannan topic ɗinmu. I don't know, ni ban san ma ya za mu iya gabatar da paper ba. So the terms da suke cikin wannan, beyond dai mun san ana nufin beside ko addition. Spouse kuma mun san ma'anan menene spouse. Duk waɗannan ba su da wani muhimmanci. Multifaceted spouse, miji ko mata suna da fuskoki mabambanta, ba kawai magana na intimacy ba ne. Ya za mu iya gane wasu role na mace ko namiji waɗanda suka wuce abin da suka shafi alaƙa jinsiya, alaƙa ta soyayya, alaƙa ta ƙauna, alaƙa ta jinsiya da makamantansu? Me yasa mutane suka yi yin aure? Soyayya. Mafi yawan mata abin da yasa suke yin aure akan menene? In a natural set of soyayya ne. Maza ba koyaushe ba. Yana daga cikin bambancin philosophy da ya kamata kowa ya kalla, sai mun je gaba. Maza wani lokaci, ko kuma a mafi yawan lokaci, lust insu is higher than love, kamar yadda mata kuma love insu is higher than lust. Ana yin aure don companionship, ana yin aure don providing security for children, ana yin aure don legal status and financial security, kuma ana yin aure don social class. Ko ɗazu Amira tana gaya mana irin hatta ma ƙarin auren matan nawa is a class a society. Ana yin aure domin addini. Akwai abubuwan da ba za mu tsaya yin bayani ba saboda ba mu da wannan, kuma abubuwa ne. Amma akwai natural intent na yin aure. Naturally, a ɗabi'ar ɗan adam, ko wane iri ne, musulmi ne ba musulmi ba, menene intent? Waɗannan su ne comfort da life improvement. Waɗannan su ne na farko, kamar yadda Allah ya gaya mana: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wani important abu shine no one marries to only, underline, only sacrifice for the other. Ba shi bane, akwai wani abin da yake so a wajen ɗaya, shi yasa shi ma ya auren. Ina fata an gane. Ba kawai shi kenan shi abin da ya auren yau. So kai abin da ake so a wajen nan naka da yasa kai da ka aura ko ke da aka aura, to wannan abun shine mutuncinki, shine darajarki. Kai ma shine darajarka, shine ana son matsayinka na ka zama alƙayyum, tsayayye a gidanka. Sai ka kasa wannan, to duk yadda ka so ba za a iya maka da'ar da kake buƙata ba. Ba wani dabara da za ka iya yi a gidanka, ka yi compelling, ka yi tsawa, ka yi menene, nauyinka, mas'uliyarka ba ka saukewa, ba za ka samu abun da ita kuma ya kamata ta zama fasalihatu qanitat. Wannan biyayya din sai ta zama ta rasa.
Duk tsoron Allahnsa, duk imaninsa, duk faɗan da duk kyawun halayensa, akwai wasu abubuwan da in nature wani abu ne yake kwanta. Ba a tashe shi ba, sai aka zo ake ba ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ai yana masallaci. Sai manzon Allah da kansa sai ya je ya ce, "Qum ya Abat Turab, qum ya Abat Turab, tashi ya baban turbaya, tashi ya ba." Shikenan, bai ce masa komai ba. Yanzu ya yi fushi da yarsa, ya ga shi ne ya zo har ya biyo shi har masallaci, duk da bai ce masa a da ya zo yana har yana masa wani suna Abat Turab. Shikenan, wannan is enough, an ba shi haƙuri. Mu rinka gane wasu abubuwa. Yanzu babanta ne zai zo kuma yana matsayin ma'aiki, sannan ya zo har ya zo masallaci har ya tashe ni, to ai matsala ta riga ta ƙare. Ina fata mun gane. Shikenan, har ma ya zama na cewa ba inkiyar da Sayyidina Ali yake jin daɗinta irin ka ce masa Abu Turab, Abu Turab. Don haka matarka kuma sahibarka ne, friend ɗinka ne. In fact, ƙur'ani ma da yake maganan yawma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, sai ya ce me? Duk abokananka ba wanda ƙur'ani ya kira. A ce duk cikin abokantaka da kake da shi, waye best friend ɗinka? Ke kuma waye best friend ɗinki? Kar ki rinka yaudaran kanki kina da wata kawa da zaki wata shawara da ke har kuma ku tattauna. Tana a ɗazu Amira tana magana, idan aure ya aure har za ki rinka magana a kayan wani ra'ayi na iyayenki. So the closest mutum to you is your husband, the closest mutum to you is your wife. Ita ce sahibarka. In ana magana a rayuwa waye sahib, to ita ce sahibarka. So don haka a rayuwar ba koyaushe za ki rinka ganin mijinki a sunan miji ba ne kawai. Wannan kawar da kike tunani, he is more closer to you than anybody. Iyayenki ma is more closer. In kuka samu saɓani, in kuka gaya wa iyayenku, akwai abin da su za su ta kare ku kuma za ku magance kayan ku, ku ci gaba da rayuwa. Kuma haka ake so. So don haka ba komai ake wannan ba. Colleague ne kuma, abubuwan da kuka sa a gaba kuke ƙoƙarin ku cimma tare ne. Partner ne kuma, tare da shi kowa yana ba da gudunmawa a cikin tafiyar da kuke yi. Haihuwar 'ya'ya, tare kuka samu 'ya'yan nan, renon 'ya'yan nan ba shi kaɗai ya rena ba, ke kaɗai ke tare kuke renon su. So partner ne, neighbor ki ne, ba wani wanda yake zaune da ke as close as possible to him. So duk wani makusanci da yake kusa da ke, duk wani makusanci da yake kusa da kai da kake tunanin zaka girmama shi saboda kusancinka, ko yana da haƙƙin maƙwabtaka kamar yadda shari'a ta ce, da mutum na farko da yake da haƙƙin kusantaka da kai shine wa? Matarka. Sannan confidence, ba wani wanda yake kake da nutsuwa, kake da tabbaci, mai rufa maka asiri, wanda yake ƙawata ka, ya yi presenting ɗinka to the world in a better look kamar matarka. Haka ke ma ba wanda yake rufa miki asiri, yake presenting ɗinki to the world in a better look kamar mijinki. Shi yasa ma Ƙur'ani ya kira mai hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. So sa'ad da kuke da irin wannan, sai ya zama ku da kanku kuma wani lokaci za ki furta, ba larura ba, ba komai ba, za ki furta wani abu na ƙarancin mijinki, za ka furta wani abu na ƙarancin matarka. To me kake a wannan lokacin? Ai libas ɗin kake ya idan ta sauka, to kai suturar, kaman kai ne ka ce wannan suturar ba ta da kyau, ta dame ni, sai ka yaga. To asirin waye tonu? Kana yaga suturan ka, waye ne ya fito tsirara? Kai ka fito tsirara. Kina yaga suturan ki, waye fito tsirara? Ke kika fito tsirara, asirin ki ne ya tonu. So duk wani abu na kima da daraja da ɗaukaka da matsayi, idan mijinki ya sauka, kin sauka. Duk idan matarka ta yi ƙasa, ka yi ƙasa. Don haka confident ɗinka, ba ka da wani wanda ya wuce matar, ba ki da wani wanda ya wuce mijinki. So don haka miji ko mata suna da rawa da yawa, suna da huluna da yawa. Ba koyaushe ba ne in ya miki abu ko kika yi abu za ku rinka kallon juna a matsayin cewa ai miji ne ko mata ne. Akwai wasu gwarzantakan halayya ko kuma da yawanci ba a cika yawan rera su ba dangane da aure. Kamar yadda na faɗa, ko mu ma a al'ada mun fi magana akan abin da ya shafi wasu abubuwa keɓantu, amma ba ma taɓo abubuwan da faɗinsu.
Spouse, they are teammates. An fahimta? Team, an san team ko? To spouse, they are teammates. Team ne suka haɗu kuma they are mate, suke collaborating in life and love. So suna teammate ne da suke collaborating in elsewhere, life and love. Shine asalin abin da ake bukata a fahimta a aure, ba kawai waɗancan abubuwan da ake magana ba. Ki ɗauke mijinki is a teammate, ka ɗauki matarka as a teammate. Sannan me kuke collaborating? Kuna collaborating ne akan life and love, a kansa kuke collaborating. Don haka marriage is a source of love and intimacy. Of course, mun san wannan. Support and strength, shi wa aure ɗin. Sannan friendship and partnership, sannan guide and inspiration. Duk a wannan a cikin gidan aure ake samun waɗannan abubuwan. Don haka be friendly to your spouse. Akwai abubuwa da dama da in an ce be friendly to somebody da ya kamata a wannan ɗinsu. Zan tsallake. Long lasting marriage. Idan aure zai ɗore, waɗanne irin abubuwa ya kamata a ce an ba su muhimmanci? A fact of any long-term relation is that a harkar aure, abu na tabbatacce shine romance dwindles. Idan an yi aure kawai don sha'awa ne, to lallai wannan auren yana da matsala, zai zo ya samu tikewa a wani waje, saboda romance koya aka kai yana dwindling, yana sauka, yana faduwa, yana yau yayi ƙasa, yau yayi sama. Sexual desire comes and go. Ba koyaushe ba ne sha'awa ita ce muhimmin abu a wajen mace, ba kowace ba ne sha'awa ita ce muhimmin abu a wajen namiji. So ba shine abin da ya kamata kawai a kalla ba. A life just happens sometimes. Rayuwa wani lokaci takan canja. A kalli waɗannan abubuwan da da su ne aka ba wa muhimmanci a lokacin aure, ya dirje ya zaɓa, ta dirje ta zaɓa. In kuɗi ta nema yanzu ya sauka, in ma shugabanci ne yanzu ya dawo ba kowa ba, ko menene. Life just happen. Rayuwa tana canjawa. Ina fata an gane. So idan duk aka ɗora, shi yasa manzo da irga mana tunkahul mar'ata, waɗannan duk sauran suna canjawa. Kar mutum ya yaudari kansa. Duk wani abun da ka ɗauri aure da shi, to zai iya canjawa. So don haka, to ya me ya kamata a yi? So it is best to have someone you can count in other ways when things happens. Yana da kyau ka samu mutumin da za ka aura wanda za ka sakankance, ka nutsu, ko yaya ta juya, wannan kan muna tare kuma ba zai yi jifa da ni ba. Matarka da za ta kiyaye maka wannan amana, mijin da zai kiyaye miki wannan irin amanar, shi ya kamata a ce za ki aura. Kar a damu da wannan. Shi yasa wani abu, watakila maza idan suka yi aure na farko, idan suka tashi na biyu, za ku tarar da da dama daga cikinsu ba kuma kyau suke nema ba. Saboda me? Ko dai mu ce experience, ko kuma a ce sun horu. Ko da abin da suka nema sun ga ba shi kaɗai. Yanzu na ba ku labarin wani, da abin da suke kallo sun ga ba shi ba ne, yanzu kuma suna ganin wasu abubuwa da suke bukata. So don haka a kalli wannan. So you should be marrying someone who is not just an ideal romantic partner for you, but also your friend. A long-lasting marriage often requires spouses to remain supportive, resilient, collaborative, and conquer challenges as a team. Mun yi riga mun faɗa. Rayuwa, musamman yanzu irin halin da ake ciki yanzu ɗin nan, a gidaje da dama idan ba haɗuwa za a yi a matsayin team ba, abubuwa da yawa za su iya rushewa. Wasu abubuwan za a hannu. To wane ne ideal husband and wace ce ideal wife? In an ce za a samu wata mace wanda ta kai makura, wani miji wanda ya kai makura, a good husband is he who is Regard, who are a who, good husband who is regarded as the best of people. Saboda Manzo ya nuna mana cewa mafi alkhairi a cikin mutane shine wa mafi alkhairi a cikin gidansa. To waye irin wannan mutumin? Shine mutumin da ya zama kind and kuma yake maintaining his family. Sai ka zama you are kind to them, and duk abubuwan da ya kamata a yi na maintaining family din kuma kana shouldering wannan responsibility din. Idan ka gaza a ɗaya daga cikin waɗannan, ko kana ɗaukar responsibility gidanka amma you are not kind to them, you are not good husband. Idan you are kind to them amma kuma akwai nauyin da ya kamata ka ɗauka ka gaza, you are not the good husband. Sai ka haɗa waɗannan halayya guda biyu. Shi yasa Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, a haƙuri, wani lokaci ina jin waye ne cikin sahabban nan ya zo yana raha yana dariya, Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake ce masa, idan kana yin haka a cikin iyalanka, Abu Huzaifa ne ko? Haba, wannan ai sanannen sanannen labari ne ko? Ya salam. To ina jin Huzaifa ne, daidai daga cikin sahabbai. Manzo ya ce idan kana yin haka a gidanka, kawai ka zama a cikin mutane kana annashuwa kana raha da kowa, to kai dan aljanna ne. Yanzu kawai annashuwa da raha idan mutum yana da iyalansa ya zama dan aljanna. To ita kuma mace wace ce ideal, a good wife that is considered to be the best asset? Manzo ai ya nuna mana cewa ba wani asset da mutum zai samu a nan duniya wanda ya kai a good wife. To wace ce wacce take da wannan? Shine wacce take she is loyal, contented and trustworthy. She is loyal. Shi yasa Manzon Allah ma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a wani hadisin yace idan aka mata umurni za ta yi, idan baka nan za ta kare maka amanarka. And she is contented, ta wadatu da abin da kuke da shi, ba wacce bane ta kuna da shi amma tana rawar ido, tana kallon can, tana bothering ɗinka da abin da baka da shi, kuma ta san kana ƙoƙari. She is contented. Akan wannan dalilin Annabi Ibrahim ya ce wa Annabi Ismail ya saki matarsa ta farko, saboda kawai ta gan shi ya ce ya kuke, ta ce ai kaza, muna da wahala kaza, muna kaza kaza. Sai fahimci she is not contented, kuma ba ta rufa mijinta asiri, tana kaza. Sai ya ce to idan mijinki ya dawo ki ce masa ina gaishe shi, kuma ki ce masa ya canza ƙyauren ƙofar ɗakinsa. Da ya dawo tambaye ta wani bako ya zo, ta ce eh, mai sifa kaza, ai ma ga saƙon da ya bar maka, wani tsoho ya zo kaza kaza. Matarsa ta biyu kuma da Annabi Ibrahim ya zo ya gani, ya tambaye su ya rayuwa, a ina mijinki? Ta ce ya tafi nema mana abinci. Ya rayuwa? Ta ce alhamdulillah. Ta ce to in ya zo ki ga. Ta ce ba za ka tsaya kaɗan ci? Ya ce yanzu kuna da abin da za ku wani? Ta ce akwai. Sai ya ce to in mijinki ya dawo ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce ya tabbatar da dokin kofarsa kuma kaza. Da ya dawo shi ma sai da ta fara sifanta wani dattijo mutumin kaza ya zo, ga saƙon da ma ya bari. Ce to ai wancan zaki abi ubana ne, kuma ya ce mu zauna daram muna nan. So don haka a good wife sai ta zama tana da waɗannan. Musamman na keɓance waɗannan a cikin halayya saboda an faɗi guda uku ɗin nan. Some important quote, ai haƙuri. Wani lokaci akwai wannan: "Never by Allah, Allah will not never disgrace you." Wa ya faɗi wannan magana? Eh, lan yukhzika Allahu abada. In na faɗa da Larabci watakila an sani ko. Wa ya faɗi wannan? A wannan irin yanayi? A lokacin da Manzon Allah a matsayinsa da namiji ya ruɗe, yake ganin tashin hankali ya zo, waye ba shi confident? Waye solace insa? Waye fitar da ya tsamar da shi daga cikin irin wannan? Misalan nan suna da yawa. Sai kin zama wa mijinki haka. A wasu lokutan ke ne za ki zama za ki iya taka irin wannan rawa. And no, Allah did not substitute her for me with who is better. Waye faɗi wannan? Manzon Allah. Akan wa yake magana? Me yake nufi? Maimaita ma ya hassa uku. Wa kuma yake gayawa? Kuma mun san waye matsayin Aisha. An tambayi Manzon Allah, wa ka fi so?
Ya ce Aisha. Amma ita Aishan da ta shiga gonar Khadija, ta ce, "Ba da Allah manzo Allah bai canja maka ya saka." A ranar ya ce mata, wallahi layu layu menene wa me nassin yadda manzo Allah ya faɗa? Fo na manta ko la yughayyira ko lam yubaddilani Allahu khairan minha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yayi maimaita mata sau uku. Daga ranan tace, daga ranan ban ƙara yin magana a kayin Khadija ba, an sha ta layi. Riƙe amana kenan. Yanzu manzon Allah ya san wace ce Khadija, kuma yana kiyaye alfarmar Khadija har bayan rayuwarta. Sai ka zama matarka haka, ba tana da rai ba, ta ji cewa in yau za ta mutu tana da alfarma a kanka, ko da ba ka ba tana da rai ba. I have been to you as Abu Dhar was to Ummu Dhar. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah. To who? Aisha. Wannan ba sai na tsaya. The excellence of Aisha over other women is like the excellence of tharid over the other type of food. Shi ma wannan manzo ne ya faɗa wa Aisha. Har ila yau da Jibril told me, "Take back Hafsa because she fast frequently and perform long prayer at night." Wa ya faɗi wannan? Jibril ne. Akan wa? Akan Hafsat. Yanzu akan me ake bukatan a dawo da Hafsat gida? Saboda tana azumi, tana yin sallah, kuma matarsa ce a cikin gidan aljanna. Wannan me yake nunawa? Akwai qualities daban-daban daban-daban da miji zai iya zama yana da shi, mace tana da shi. Sai manzon Allah ya gaya mana wani abu cewa almu'min la yufarriqu mu'mina. Mumini musulmi baya taɓa rabuwa da mumina musulma, ko da ta ɓata masa rai. To kuma ai ta masa halaye kyawawa, in ta yi masa ɓacin rai ɗaya, ai ta yi kyawawan halaye aƙalla guda tara, sai ya ɗauki wancan sai ya lulluɓe wannan. Mijinki mutumin kirki, yanzu ya miki abu, eh, ya yi pissing ɗinki, ya tayar miki da hankali, amma dai a ƙashin gaskiya abu nawa kuma yake miki? Sai wannan ya zama tashin hankali, sai ki ɗauki waɗancan abubuwan, sai ki danne waɗannan abubuwan. Almu'min, mumini baya taɓa rabuwa da mumina. A ƙarshe, life goes beyond love and affection. It is a bond held together by mutual right and shared responsibility. It is a social contract with wide and varied responsibilities and duties. It is active and complementary partnership. Ba za mu wannan ba. May your union be blessed and may you find comfort and companionship in each other. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma bana nan, sannan kuma yanzu haka ina so na wuce makaranta. Ya Sheikh, ban sani ba ko anta ma'zur na to shikenan. Ni na so zan wuce makaranta ne, a ƙara min haƙuri, bari na ƙara wasu 'yan mintuna kaɗan. So, communication in marriage. Tattaunawa da fahimtar juna a cikin igiyar aure. Effective communication is the lifeblood of any successful marriage. Duk wani aure da aka ga cewa yana tafiya yadda ya kamata, to akwai effective communication, akwai tattaunawa da fahimtar juna. Ina cewa tattaunawa da fahimtar juna, na haɗa su biyu don ya fara ya ba da kyakkyawan ma'anan communication. Akwai tattaunawa da fahimtar juna a cikin wannan igiyar auren. Idan ya zama na ma'aurata ba sa ware lokaci na tattaunawa da fahimtar juna, ko kuma ɗayansu yana da wani irin tunani, duk abin da wane ya faɗa yana fassara shi negatively, to wannan igiyar auren ko ana zaune ana cikin rayuwa ta kunci da damuwa, don kowa yana reading ɗan uwansa negatively ne. It allow couple to understand each other. Yana ba da damar ma'aurata su fahimci junansu, resolve conflict, ba sai wani ya zo ba, tsakaninsu za su tattauna su magance matsalolin da yake tsakaninsu, and build a strong bond. Kuma shi yake taimakawa ya sa Alaƙarsu ta zama cewa za ta yi ƙarfi sosai, ta yadda mai ƙoƙarin ya shigo ma ya gurɓata musu wani abu ba zai samu ba. In ma wani ya kai sara, ai wance kaza kaza kaza, ai wane kaza kaza kaza, an gama da shi. Alaƙar ta yi kaurin da ba a isa a ɗan saka ko allura a tsakani ba. Ina fata an gane. Me yake sa a samu irin wannan? Shine zama da tattaunawa kuma da fahimtar juna, shi yake sa a samu wannan. Shine makasudin wannan important of communication. Sannan lokacin na a haƙuri, watakila wasu 'yan few abubuwa ne zan faɗa kawai. Mun yi magana akan ideal husband, family communication. Understand family relationship is key. Kafin communications din ya zama cewa ma'aurata sun yi understanding relationship din. Ɗazu muka yi magana a kayan relationship din ko? To ai wannan background na waye mijina, waye matata, wannan babansa ne, wannan kaninsa ne, wannan kaza, wannan understanding family relationship shine na farko. Waye matarka, wane ne duk in ya zama akwai wannan understanding din, to shine background. Effective communication create positive environment and establish strong bond. Damar da za a samu, environment din da za a samu a samar da alaƙa kyakkyawa shine communication. It ensure and maintain peaceful coexistence and minimize the chances of conflict in the family and society at large. Idan family ba su da conflict da yawa, to za a tarar da cewa at large in society ma ba ta da conflict mai tsayi. Principle of effective communication in marriage. So me ake buƙata idan ana bukatan communication ya zama yana da kyau? Na farko dai, develop good perception. Perception din, wani lokaci abin da yake ba da matsala a communication shine perception. Idan mutum yana da wani wrong perception kuma bai tsaya yi working akan perception ɗinsa ba, so duk abin da kake gaya masa, wai yana shiga ta kunnen dama ne, yana me? Yana fita ta kunnen hagu. Saboda ko dai ya ɗauka cewa ai kana faɗa ne don ka mallake shi, ko kuma tana faɗa ne don ta samu biyan bukatunta, ko kaza ko kaza. Irin waɗannan ajiye wani dalili a rai cewa sa'ad da mutum yake magana, shi yana gaya maka abu, yana rantsuwa, yana kawo maka, amma duka wannan abun da ya faɗa ba su ba ne kai kake kallo. Abun da yake ranka kai, abun da ka ɗauka a kansa shine, to za a samu matsala. Ya kamata akwai trust. Kuma bai kamata kai ɗin ka rinka faɗan abin da zai zama ba za a yarda da kai ba idan ka zo kana faɗan wani abu. Ina fata an gane. Ya zam duk abin da ka faɗa, in duk mutane 100 za su haɗu su ce wane ya yi abu kaza, in ka zo ka ce ban yi ba, ita za ta yadda, saboda perception ɗin da take da shi a kanka, ta san ba za ka yi ƙarya ba. So idan har kuka zama haka, shine mataki na farko. Abu na biyu kuma, kowa ya fahimci cewa a cikin igiyar auren nan kowa yana da right, kowa kuma yana da responsibility. Duk abin da kake so a wajen matarka, shari'ar Musulunci ta ce maka to ita ma tana da buƙatar irin waɗannan a gunka. The only difference shine kai jagora ne, shikenan abin da ake buƙata. Friendliness and recreation a cikin gidan aure, ɗaya daga cikin abin da yake sa a samu sauƙi shine ka ɗauki matarka ƙawarka ce. Don dama baka da ƙawa ai sai matarka, ko? Namiji yana yin ƙawa ne banda matarsa? Eh? Ke ma ki ɗauki mijinki abokinki ne, dama kuma baki da wani aboki sai mijinki. Eh? Oh, ana bestie? Okay. Oh, kuna dariya, ana yi ko? Me wannan yake nufi na ka ɗauka aboki ne? Wani lokaci, musamman bari na dawo kan maza, wani lokaci matarka in ta yi maka abu, sai ka rinka ganin ya za a yi wance ta min kaza.
A daidai lokacin da abokinka zai maka similar wannan abun, kaga kuma ba komai. Na fata mun gane. Abokinka kuna tare zai maka similar irin wannan abun, kuma ba za ka ji kaskanci ba ne, ba za ka ji komai ba. Min babi aula matarka ta maka irin wannan abin. Ba za ka ya kamata ka zama, za ka zama humbled a wajen matarka. A kalli ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, lokacin da Aisha ta zo ta nuna matsayinta, ta sa manzon Allah ya tsaya, shi ba sha'awan kallon wasan da ake yi ba, amma ta sa ya tsaya shi, ta dafa kafaɗansa, ta ɗora haɓanta akan kafaɗansa tana kallo. Ya gaji ya ce mata, "To kin ya isa haka?" Ta ce, "A'a, bai ishe ni ba." Ya ƙara haƙuri. You have to be humble. Ka nuna mata wannan. In terms of IQ, ba namiji ya fi mace ba ne. Shi yasa wani lokaci za ku ga mata suna beating ɗin maza a class, ko ba sa beating? Yawwa. A menene ake magana? A ɓangaren emotional intelligence ne, nan ma wanda yake natural emotional intelligence ba. Akwai wanda mutum yana tsaya ya training kansa, yi acquiring. Ina fata an gane. Wannan kowa zai iya yi ya samu wani abu. Mutumin da yake da zafin rai, in ya tsaya ya tarbiyyantar da kansa, zai iya zama mai sauƙi. Ba za ka gane cewa yana da zafin rai ba sai wani abu ya bayyana, saboda tarbiyya da ya yi wa kansa. Wannan emotional intelligence ne wanda ya yi wa kansa. Amma a fitira wanda Allah ya yi, to a wannan aspect ɗin mata suna da rauni akan maza. Ina fata an gane, amma ba IQ ba. So don haka akan wannan, sannan kuma nan ma a nan a wannan ɓangaren shi ma a abin da ya shafe su, ba abin da ya shafi wace ba. Yanzu mace za ta iya maka reasoning in kana mata tattauna akan wani, sai ta baka shawaran da watakila kai baka tuna ba. Amma in ita ne abun ya shafa yanzu, kuma a yanzu yanzu abun ya shafe ta, yanzu yanzu ake son ta bada decision lokacin da yake, to a nan ne idan ba ta zama well trained ba, she is poor akan wannan. Mun gane abun? Amma yanzu da wata ce ya shafa, sai ko da yanzu ne ya shafi wata a gefe, wannan tana nan, wannan za ta iya faɗan abin da ya dace, kuma za ta iya ba da shawara ya fi na maza ma shawara ɗin, ta zama ta yi reasoning. Sai dai in nan ma akwai wani dalili, idan ɗanta ne, mijinta ne, ‘yar uwanta ne, wannan emotion ɗin zai iya ƙara karkatar da ita, sai zan ba za ta iya judge ɗin ta subjectively ba. Ina fata an gane. Amma in babu waɗannan, she can be rational, ba dole akan wannan ba. So consultation dai za a iya consulting. Sorry, duk da bani da lokaci. Wani abokinmu muna irin wannan hira a Abuja a wajen aiki, yake ce min gaskiya shi a ɗabi'ansa bai cika in matarsa ta ba shi shawara ya ji ba. Amma wata rana suka fita, sai suka ɗan tsaya wajen mai ƙara iska a bakin hanya, zai ƙara musu iska a mota. Sai matar ta ce, "To kai ka tsayar da mu a nan, ka ɗan gangara mana can." Ya ce wallahi shi a ɗabi'arsa da zai kamata zai ce mata, "To me a nan ɗin da ba zan tsaya ba?" Tunda ita ta bada. Ya ce bai san kamar magani aka masa ranar, sai kawai ya gangara kuma. Ya ce abun mamaki, ba a yi minti 5 ba sai ga wata babban mota ta biyo, duk motocin da suka tsaye a wannan layin ta share su. Sai ce ashe Allah ne ya nemi ya cece shi, amma ta hanyar matarsa. Muna gane irin waɗannan? So kar ka ɗauka in Allah ya nufin ya maka abu, baka san ta ina zai zo ba. So mata za a iya communicating, za a iya consulting ɗinsu. Ke ma in za ki abu, za ki consulting ɗin mijinki. Conversation, tattaunawa, ba mu da lokaci. Choosing word wisely. Idan za ku yi magana, ya zam cewa kalmomin da kuke amfani da su, kuna amfani da kalmomin da suka dace. Wajen conversations akwai exchange na loving phrases, kuma ana son duk sa'ad da za a fara, ba daidai ba ne, musamman mata, miji na shigowa gida, "Yaro kaza ya yi kaza, ai kaza ma ya faru." Ba a wannan, ba a tarban ɗan adam da bad news. A gane, is very wrong. Ana tarban mutum ne da kyakkyawan news, ko matarka ne. Shi yasa a ɗabi'a da ko al'ada, ai za ku ga irin mutuwa ko wani abu, sai an tsaya an sanya za a sanar da mutum ko kuma sai an nemi wa ya kamata ya gaya wa mutum. Shi bad news ba so ake ya zama abun maimaitawa yau da gobe ba. Yanzu kafana na ciwo, an jima kaina na ciwo, ko kullum issues kake ta bringing. Bai kamata ɗan adam ya zama haka ba. Za mu iya tuna wannan, subhanallah, wannan da mijinta da Abu Salma ne ko?
Da ɗansa ya rasu baya nan, ya dawo gida, ya dawo gida, matarsa mai ta ce kar kowa ya gaya masa, ni zan ba wa mijina labari. Abu Talha, ahsantum, jazakumullahu khairan. Kar kowa ya gaya masa, saboda ba ta son a tari mijinta da mummunan labari. Ta yi masa duk abin da za ta masa na farin ciki. Ya tambayi ma ɗan, ta ce yana cikin nutsuwar da tafi kowace. Ta yi masa kina, hankalinsa bai je ba, bai gane ba. Sai daga baya sai ta zo take ba shi labari. Sannan nan ma kuma ta zaɓi irin yadda za ta yi presenting ɗin wannan matsalar a gare shi, sannan ta gaya masa. Abun shi kansa ya ɗaure masa kaya, za ta masa haka? Ya yana cikin irin wannan halin har zai zo ya irin abin da ya yi? Ya kai wa Manzon Allah labari. Manzon Allah daga ƙarshe mai musu? Addu'a ko? Addu'a ya musu. Zuwa haka wannan ita ce al'ada, ba a fuskantar mutum da mummunan labari. Ya kamata miji ya san cewa zai iya mayar da gidansa wajen hiransa. Kuma ita ma mace ya kamata ta san cewa za ta iya zama abokiyar mijinta su yi kowace irin hira. Ba daidai ba ne a ce ba ka yi training ɗin matarka. Idan kana sha'awan hiran siyasa, matarka za ta iya hiran siyasa. Ba dole sai ka hiranka a waje na siyasa ba, in kai wanda kai a waje. To amma ya za a yi ta iya ɗin? Ita kuma, ke kuma idan kika gane mijinki yana da interest akan wannan, ba za ki developing interest ba, ke ma ki rinka sanin abin da yake faruwa, menene a ciki. In kika san abin da yake faruwa ma, kin fi shi lokacin da za ki ji labarai in ya zo, kai ashe wane yayi kaza, wane yayi kaza, ta faɗa, har ma ku yi arguing, a'a ni fa ina ganin kaza kaza ne, ya ce kaza, a'a to me, ni fa ga dalili kaza, kuma za ki iya mastering, ba wani abu ba ne fa a ciki. Amma a ɗabi'a mu abin da muka sani wai mata ba sa shiga irin waɗannan. Kullum in aka dawo, in dai za ku hira da matarka, kuɓewa ta ƙare, daddawanmu ma ta ƙare, a kawo mana shinkafa, wane yana da abu kaza. No, no, for God's sake, ba su kaɗai ba ne mace ta iya. Mace ita ma ta iya hira, kowace irin hira. Ina fata an gane. Ki mayar da kanki irin abin da in addini ne damuwarsa, in fiƙihun ne, ki je ki mastering, ku zo ku tattauna wata ƙadiya, ki je ki saurare ki, ki zo kina gaya masa ai ga kaza kaza, kuna tattaunawa. Ba abin da mace ba za ta iya mastering ba in terms of IQ. 5 minutes, okay. So mace ta idan cewa za ta iya mai da kanta, za ta iya hira da mijinta, ya ji cewa yana da abokin hira a gidansa. Misalan magabata yana da yawa akan wannan. Wani abu da yake da muhimmanci a communication shine appreciation da contentment. Ba wanda kowa in yi abu yana so, ai ko Allah yana son a gode masa ko? So yana da buƙatan a ce za ka iya cewa matarka Allah ya saka da alkhairi, well done. Idan ta yi wasu ayyuka, ka ga ta ji series of activities, ka ce mata well done. The same thing vice versa. A zamantakewa, duk wanda ka zauna da shi ya kamata ka yi studying ɗinsa. Idan ka yi studying ɗinsa kuma, za ka iya gane lokacin da yake cikin jin daɗi da lokacin da yake cikin zafi, lokacin da yake buƙatan a bashi ya kaɗaita da lokacin da yake buƙata. In ba a gane irin waɗannan ba, to wani lokaci mutum za a iya samunsa a lokacin da zai zama yana da zafi. Dr. Bashir Aliyu Umar, wani lokaci da yake magana a kansa, yake cewa yana ƙoƙarin ya yi controlling wani habit, amma yana masa wahala. Kuma maza da dama suna da wannan habit ɗin, ya kamata kuma mata su sani. Na farko, barin abu ya taru musu, kuma in ya taru musu suna son su samu ɗan a ba su dama su ɗan keɓance su yi wasu abubuwa. Idan a gidansu suke, suka keɓance suna ƙoƙarin yin wannan abubuwan, to ba mata ne da dama suke iya haƙurin kar su tura musu yara ba, su musu controlling yara, kuma sai su kaɗai za su je, su ɗin ma ya zama ya za su yi presenting ɗin abin da ya zama lallai a je, in ba na zuwan ba ne, a ɗan bashi wannan damar. Lacca yake da shi, karatu zai je ya gabatar ɗazu, an jima kaɗan bai gama nazari ba, kaza, irin waɗannan 'yan lokuta ɗin. Lan ya zam ya za ka yi da mutum a lokacin da yake buƙatar irin waɗannan Abubuwa in baka yi ba, sai ka je yana maka fushi, ba kai yake wa fushi ba, shine bai yi abunsa mai kyau ba, kai kuma ka zo kan gaba sai ka sauka a cikin fushinsa. Ina fata an gane irin wannan. Sai ya rinka maka fusata. Idan baki san wannan ba, baki iya wannan ba, to zai zama kina samun matsala. Kuma wani lokaci za ki miƙa buƙatar ki, sai ki miƙa a wrong time. In ku biyu ne, sai ki rinka jin takaici, ɗaya ana mata, ke ba a miki. Baki san yaushe za ki faɗi buƙatar ki ba, ita kuma wataƙila ta san sa'ad da za ta faɗi buƙatar ta. A yi haƙuri, wasu abubuwan dole. Hatta raha yana da ƙa'idodinsa, yana da lokacin da ya kamata a yi da lokacin da bai kamata a yi ba, abubuwan da ya kamata a kiyaye a lokacin raha. Ina ga duka za mu wannan. Abu na ƙarshe kawai da zan mana shine wasaya Ummu Iyas. Duka mun san menene wasaya Ummu Iyas ko? Eh? Ummu Iyas, lokacin da ‘yarta za ta yi aure, sai ta zaunar da ita, sai ta ba ta wasu shawarwari guda 10. Ina roƙonku kowannenku ya je ya zauna ya yi wa waɗannan shawarwarin karatun ta natsu. Sun ishe shi su zama ya samu guzirin zaman aure a cikin gidan mijinsa. Saɓanin irin wannan kiraye-kiraye da ake yi. Daga cikin abin da ta faɗa ta ce, "Kuni lahu amatan, yakun laki abdan." So idan ana maganan bauta ɗin ne, ya ake yi a mai da namiji bawa? Eh? Shine ke sai ki zama masa kaman baiwa, to za ki bautar da shi. Ba baiwar ake ma'ana ba, kinaya ce. Idan ka yi wa mutum, in dai har mutumin ƙwarai ne, wasu abubuwan, to shi kuma zai yi ƙoƙarin in appreciation kai ma ya yi satisfying ɗinka, ya biya maka wasu buƙatunka. Shi kenan sai a rinka ganin cewa ka mallake shi, duk abin da ka faɗa yana yi. Shi kuma bai san yana ganin cewa kin cancanci a miki more than wannan abun ba, saboda abin halayenki. Ina fata an gane. Sai a zo a rinka cewa ai wance ya mallake kaza, ta yi kaza, ta yi, kuma ba wani abu. Iya zama ne da mutum da yadda za a yi da shi. Daga ciki sai ta irgo wasu halayya masu kyau, wasu daga cikinsu ga su nan na saka a cikin, na ga za ku iya ganin su. Eh? Ok, to, masha Allah. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya fi shafanmu a yanzu da muke magana shine daga ciki ta ce mata good listening and obedience. Listen attentive and obey. Wannan yana da muhimmanci. Idan miji yana magana, ya zama akwai good listening. Idan matarka tana magana, mun ce walahunna mithlul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Ya zama akwai good listening, akwai obedience, akwai ba da attention, musamman a wannan zamanin da muke riƙe da wayoyi da kuma ake mining ko? Sannan akwai guarding secret. Da ɗai kada ya zama akwai wani secret namiji ta yi ko? Ok. Da zai iya ji a waje, kada ya zama akwai wani secret na matanka da za a iya ji a waje. Ina ga a yi haƙuri da yadda presentation ɗin yake, tunda presentation biyu ne muka yi a lokaci ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam wa billahi tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.